Masu kallon wannan faifai, ina tare da Malam Alkasim Yawuri, wanda shine babban sakatare na ƙungiyar Ansaruddin Tijjaniya, wacce Shehu Ibrahim Inyas da kansa ya rubuta takarda ya ba da umarnin kafa wannan tafiyar. Yanzu kuma wannan tafiyar a Najeriya tana ƙarƙashin Sarki Muhammadu Sanusi, Sarkin Kano na 14, wanda kuma shine kalifan Tijjaniya a Najeriya. Malam Alkasim, ba mu labari, me za ka ce kan maulidi ne na bana?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu bi ihsan ila yawmiddin. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Lallai wannan shekaran ba abin da za mu ce a maulidi sai gode ma Allah. Domin idan ka ga yadda duk ƙasashen duniya suka ansa kira, suka fito kwansu da kwarkwata, suka gwada soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a dukkanin duniyar musulmi, to ka san ba abin da za mu ce sai gode ma Allah cewa wannan soyayya ta manzon Allah wanda ke cikin zukata, hakika idan munasaban haihuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kewayo, to munasaban yana ƙara sa ta da wannan haske na soyayya a dukkanin zukatan mu'minai. Wannan alama ne ko ma a Najeriya ko a ko'ina ba inda ake inkarin cewa lallai kowane musulmi yana jin Annabi sallallahu alaihi wasallam a ran shi. Iyaka inda ma za a samu bambanci shine yanda ake bayyana farin ciki. Akwai wasu sun yadda kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake azumin kowane atanin saboda tunawa da haihuwansa, wasu haka suke suna azumin atanin, kuma in ranar ya zo ma suna azumi. Sannan kuma wasu suna fitowa su tattaki a hawa a kewaye gari, wasu suna taruwa su ciyar da abinci, a karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a karanta rayuwar shi, a karanta yadda ya zauna da sahabban shi, a karanta gwagwarmayan shi, a karanta rayuwar shi mai alfarma da nasarorin shi sallallahu alaihi wasallam. Duka hanyoyi ne na bayyana soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaman waɗanda suke kuma masu dagewa, masu nagarta, suna wuce har haka nan, suna kai ziyarce-ziyarce wasu wurare inda suka san wuri ne na matattaran son Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar Madina Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu anhu, kamar Fas, kamar kuma ma har Madina Annabi sallallahu alaihi wasallam suna zuwa su ziyarce shi, su ziyarci raudan shi mai tsarki saboda nuna soyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk hanyoyi ne na nuna soyayya da kuma gode ma neman Allah, kamar yadda Allah ya umarci mu a cikin Qur'ani cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa bi zalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Cewa da falalan Allah da rahama idan suka same ku, da farin ciki, ku gode ma Allah, ya fi ku tara dukiyoyi ku yi ta ajewa ko wasu abubuwa da za ku tattara. Ku fito ku ciyar, ku gode ma Allah idan kun samu wani falala na Allah ko rahama. To a dukkan falaloli ko rahama da ake samu, bawa ke samu daga Allah, dukkaninsu Qur'ani ya gwada mana annabawa duka rahama Allah ne, kamar yadda Allah ya faɗi su annabi Yahaya, annabi Zakariya da sauransu da sauran annabawa, duka rahama ne ga al'ummansu. Amma dai duk rahaman da Allah ya ga halitta baki ɗaya ba ta taɓa ɗanɗana rahama kamar na Annabi Muhammadu ba, balle samuwan manzon Allah. To saboda haka ba abin da ya fi lallai mu nuna farin ciki a duk inda muke kamar samuwan manzon Allah. Saboda haka wannan maulidi na bana tana ɗauke da keɓantuwa mai girma, shine ko ƙara zurfafan soyayyan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa ga masoyinmu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma fitowa al'umma duk su tsaya su yadda da shugabanci da kuma ƙara jaddada su yi tajdidin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Malam Alkasim, in ka duba bana an samu malamai da dama a kafafen sada zumunta sun yi muhawara sosai kan wannan batu na maulidin nan. Wasu sun ce hatta wannan maganar rahama da ake magana, fassarar ma ba ma haka malaman farko suka yi ta ba. Bayan haka kuma su akwai wani faifai da ake yadawa na wani wanda yake cewa ko da annabin ma bai ba da umarni, bai amince a yi maulidin ba ma sai ya yi. To akwai wuce gona da iri, kazalika kuma da yadda ake nuna hotunan wasu suna rawa suna yin abubuwa da ba su dace ba wajen maulidin nan.
To alhamdulillah, maganan suratu Yunus aya na 58 inda Allah yake cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bizalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un, cewa wai wannan rahama ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ake nufi ba, wannan rashin hankali ne ko rashin fahimta. Ai ba za mu fassara Alqur'ani da kawunan mu ba. To idan muka duba, ai Qur'ani da kanshi ya faɗi Cewa annabi rahama ne, ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba ya rasulullahi sai don ka zama rahama ga dukkanin alam. Alam muka karanta, muka duba tafsirai kamar Sawi ya ce kullu ma wallah, duk abin da ba Allah ba yana cikin alam. Saboda haka duk abin da ba Allah ba, annabi Muhammadu rahama ne gare shi. Wannan duk malamai ba su inkarin wannan. Sannan idan muka yarda da annabi sallallahu alaihi wasallam rahama ne, saboda haka gode ma Allah da samuwar wannan rahama abu ne da ya tabbatu a musulunci shekaru masu yawa. Saboda haka mutum ya gode ma Allah na samun wani falala daga Allah, wannan abu ne da musulunci ya yarda da shi, balle ma falalan samun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma inda ake ci samun saɓani shine wai yanda muke siffanta maulidi irin wannan, a fito gaba ɗaya a karanta tarihin manzon Allah, a karanta rayuwar shi mai alfarma, a ciyar da abinci. To shi ne ake ta samun bambance-bambancen ra'ayi. Wasu ce ai annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, ai sabon manzo Allah ba su yi ba, ai Sayyidina Umar bai yi ba, Usman bai yi ba, Ali bai yi ba, dukkanin su ce karni ne ma nawa aka fara wannan abubuwan. Wai ya billah, ai hukuncin musulunci ba za mu ɗauke shi haka ga kai ba, mu ce duk abin da annabi bai aikata ba, ko da ku addini ya tabbatar da ba kure ba ne mu ce ya zama laifi. A'a, ko abin da annabi sallallahu alaihi wasallam bai ma aikata da kanshi ba, sahabbai ba su aikata ba, idan abu ne wanda ya daidai da shari'a kuma ba hani, to an san shi ne a musulunci. Zan baka misali guda biyu wanda annabi sallallahu alaihi wasallam bai aikata ba, sahabbai suka aikata. In ka duba hadisin Zaid bin Sabit na Alqur'ani, Alqur'ani gaba ɗaya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati ba a rubuta Alqur'ani tare ba, sai lokacin sayyidina Abubakar an dawo yaƙin Yamama, musulmai da yawa suna rasuwa waɗanda suke mahaddata ne. Sai Sayyidina Umar ya zo wurin sayyidina Abubakar ya ce ya kamata a haɗa Qur'ani ya zama littafi ɗaya. Sayyidina Abubakar ya ce ba zan aikata abin da annabi bai aikata ba. Sayyidina Umar ya ƙara dawowa ya ce Allah ya buɗe zuciyanka har ka yadda da abin da nake zuwa da shi. Sayyidina Abubakar ya zo ya yadda, ya kira Zaid bin Sabit ya ce a haɗa Qur'ani. Ya ce wallahi abin da Sayyidina Umar Abubakar ya gaya mini sai na ji kaman ya fi sauƙi da an ɗauki dutse an ɗagwara mini. To da haka aka haɗa Alƙur'ani ya zama littafi ɗaya. Sannan idan ka duba shi ma Sayyidina Umar, in ka kalli hadisin Sayyidatuna Aisha da ruwayan Baihaqi, za ka ga cewa Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, za ka ga cewa maqama Ibrahim da Kaaba suna haɗe ne har lokacin Sayyidina Abubakar. Amma Sayyidina Umar shi ya raba muqamin Ibrahim da Kaaba. Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗi a Fathul Bari, ya ce cikin sahabbai da manyan mutane ba wanda ya jayayya da Sayyidina Umar, ya ce ba alheri ba ne. Haka in muka je Sayyidina Usman, shi ma ya aikata abubuwan alheri da yawa waɗanda suke manzo Allah bai aikata ba. Haka muna ta ba da misalai har wannan sallar na tahajjud da muke fitowa, manzo Allah bai aikata ba, amma alheri ne. Sannan kuma idan muka zo malamai magabata waɗanda suke nagartattun malamai na musulunci sun yadda da irin wannan kalan maulidin, a taru a karanta tarihin manzon Allah don girmama manzon Allah, duk sun yadda da zuwa ga wannan sigan cewa lallai abu ne karɓaɓɓe. Har ma waɗanda suke da wani ra'ayi daban, har ma shugabansu wato Ibn Taymiyyah ya faɗi a cikin littafin shi, ya faɗi cewa lallai wanda ya wannan irin ijtihadin koda ya san bid'a ne, ya ce to lallai za a bashi ladan wannan aiki da ya yi. Duk da yake na ga malamai suna ta sharhi da yawa, amma ka ɗauka ma Ibn Taymiyyah bai faɗi ba, manya-manyan malamai wanda suke harsashi ne irin su Imamu Suyuti, Ibn Hajar al-Asqalani da sauransu, duk sun faɗi mahimmancin maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka maulidi mutum ya gwada soyayya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da irin wannan siga da ake yanzu abu ne ya dadde karɓaɓɓe. Kuma kamar yadda ka faɗi, mutane su fito su yi wasu ababuwa wanda suka saba ma shari'a, wannan kuma ba abu ne da za a yarda da shi ba, ko da ko maulidi ne. Taɓa shari'a daban, girman shari'a daban, martaba annabi daban, girman Allah daban. Saboda haka idan mutum ya zo da wani abu na siga daban wanda ya saba ma shari'a, wannan kuma ba maulidi ba ne, yana wani abu ne na sako. Kamar musulmi ne ka same shi yana shan giya, ko ka same shi yana karta ko club ko wani abu, wannan musulmi ne mai kuskure. Saboda haka maulidi daban, tsarin ta daban, abin da abin daban. Kuma wani yaro ya zo ya sharhi, ya zo ya ta magana ya ce ko annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi kaza ba, shi sai yayi. Wannan irin maganganun sai ya fitar da mutum daga musulunci. Mu muna koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaman yadda Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake koyi da shi, yana cewa iza sara khairun nasi sirtu wara'ahu fa in halla yawman almasiru ba'id. Inda duk annabi ya tsaya da bin Allah, ina nan ina bin shi da shi sunna bayan sunna. Inda duk annabi ya ce a'a, to wallahi ni ma a'a ne. Ya ce ina kiran al'umma ku dawo duka mu jeru mu bi sunnan manzo Allah.
Idan ku na same ku kuna kauce ma sunnan, to ni zan yi, za ku gani mai tsananin zafi, ina bara'a da ku gaba ɗaya. Su wannan shine shugabanninmu, kuma irin wayannan koyi muke yi, kuma haka nan muke ta bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna koyi ga magabatanmu. Misali na ƙarshe da zan bari, ya kamata mu girmama manzon Allah, kuma ya kamata mu girmama, mu san girman malamai. Yau a ce Najeriya gaba ɗaya ba wani malami sai Sheikh Sharif Ibrahim Saleh. Idan ya fatawa kan maulidi a matsayin shi ma na malami shugaban majalisar malamai na Najeriya, bai kamata a ce an samu almajirai irin wasu in ba rashin hankali ba a ce ya yi magana yau shekarun shi ya yi 80 ya ta sama 100 a musulunci. Ban san akwai wani malami a Najeriya wanda ba zai iya naɗa ƙafa ya karatu ga Sheikh Sharif ba. Ban san akwai mutum wanda ke jin kamar yanzu yanzu ya koma ga Allah kamar Sheikh Sharif ba. To idan Sheikh Sharif yau ba zai iya fahimtar wayannan abubuwa na addini ba, sai kai da ni ko wani ma can kila wani kabu kabu yake, wani can, wani gaba ɗaya yayi nisa da makaranta. Amma shi zai zo yau zaka ji cikin social media kowa malami ne, maulidi haram ne ko maulidi kaza ne ko da zage-zage. Ya kamata mu bafa malaman aikin su. Ya kamata mu riƙe amana ta ilimi, abinda ba mu sani mu bari, wanda muka sani ko mu tabbatar.
Malam Alƙasim, haka ne to shin za ku waɗanne matakai za ku ɗauka wajen magance abubuwa da ake waɗanda ba su dace ba a wajen maulidi, musamman masu yin zagaye ɗin nan?
Alhamdulillahi, wannan yana ɗaya daga cikin ababuwan da shugaba mai daraja, wato halifanmu, Halifa Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, sarki na 14, kuma halifanmu na faida, kuma halifan Shehu Tijjani a Najeriya, yana ɗaya daga cikin ababuwan da ya sa gaba cikin tsare-tsarensa cewa lallai hatta maulidin za mu zo mu zama abu tsararre, kuma hatta duk abin da ake yi cewa lallai ne zai kasance cikin tsari, mu san kowa, mu san abin da yake yi. Saboda wanda suke kawo wasu afkar wanda suke bai daidai da koyarwar magabata ba, ba addini ba ne. Za mu yi saurin sanin su, kuma za a yi saurin fitar da su daga cikin mutanen kirki a gaya ma duniya cewa wannan ba addini ba ne. Domin duk abin da muke yi ba za mu yi abin son zuciya ba. Wannan abubuwan da muke na addini na Allah ne, kuma tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ina ganin lallai wayannan suna ɗaya daga cikin matakai masu girma wanda wannan hilafa na mai martaba Sarki Muhammadu Sanusi na biyu insha Allah zai kula da su sosai.
Kwanaki na ga kun samu ziyarar birnin Kaolack, wato birnin Kaolack na ƙasar Senegal, inda kuka gana da shi halifa na duniya gaba ɗaya, wato shi Sheikh Mahi Ibrahim Inyas. Na ga hadda shi Imam Ibrahim Makari ƙarƙashin jagorancin shi Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu. Me kuka tattauna ne?
Alhamdulillahi, wannan ziyara mai albarka ƙarƙashin jagorancin shi shugaba Halifa Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, ƙarƙashin shi ne da shugaba mai daraja Maulana Sheikh Ibrahim Makari da kuma irin Sheikh Jamilu Alƙadiri, wanda yake shi ma alƙadiri ne amma kuma yana da sha'awa ga Tijjaniya daga Kano, da manyan shagabanni da yawa na ɗariƙa da kuma sauran shagabannin ƙungiyoyi. Mun tafi Madina saboda ƙara sabanta soyayyar manzon Allah, domin Kaolack, garin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wannan lokaci na Maulidi zaka ga mutane a ko'ina na duniya, tun a Najeriya ne, a Sudan, a Mali, a ko'ina har America. Kowa sai ta zama wani cibiya na haɗuwan dukkan masoya da manya-manyan malaman duniya wayanda suke cikin shauƙi da bege da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a wannan lokaci ne halifa ya ce kamar yadda muka saba, ya ce dole ya jagoranci wannan tafiya kuma ya je ya tattaki ya ziyarci wannan Madina kamar yadda kakanninsu suka saba tun Sarki Abdullahi Bayero har Sarki Muhammadu Sanusi. Duka suna ziyarceceniya irin wayannan lokaci, suna zuwa wanda saboda kusanceceniya da kuma irin ziyarar wannan da familin Bayero da na Shehu Ibrahim ya zama kamar family ɗaya. To saboda haka ya jagorance mu, muka je muka ziyarci bayan Allah da manyan-manyan malamai wanda suka gana da mai martaba, kuma an yi maganganu masu amfani muhimmai sosai, musamman na haɗin kai a addini, musamman cewa lallai ya kamata mu shagaltu da abin da suka haɗa mu, shine wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan ni na ce ga ta yanda zan bayyana maulidi, shine in taru a yi murna, a yi buki, a ci abinci, haka nake bayyana soyayya na manzo Allah yayi. Idan wani ya ce shi ba ta nan zai bayyana ba, to ba zan ce dole sai yayi yanda nake yi ba. Amma dai abin da yake tashin hankali kuma yake wajibi shine sanin martaban da alfarman manzo Allah. Shi yasa in ka ji Farfeso Makari yana ta maganganun cewa mutum dai munasibar haihuwar annabi ta zo ya ji a zuciyar shi kawai yana bakin ciki, ko yana jin wani abu kawai shi wannan lokacin bai ji wani son annabi ba, ko ya ji akasin haka. Ya ce to wannan irin shi yana iya fitar da mutum ma daga musulunci, saboda inkarin martaba manzo Allah ne. Amma shi hanyar bayyana wannan farin cikin wani abu ne daban, wani abu ne daban. Amma dai murna da samuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ne ga kowane musulmi, da kuma cewa mutum na inkarin farin cikin samuwan manzo Allah kuma wannan wani shakawa ne, Allah ya kiyaye mu.
Alal Alƙasim, wato duk wanda ya je birnin Kaulaha irin wannan inda ziyara ya je kan shiga ya kai ziyara ga nan makwancin shi Shehu Ibrahim Inyass. Shin kun samu shiga wajen?
Sosai, mun shiga rauɗan Shehu Ibrahim, muka ziyarce shi, muka yi ziyara ko muka gabatar da addu'o'i kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni cewa ko makabarta ka je babba ga addu'an shiga, ga kuma yadda za ka yi addu'a ga dukkanin musulmai. Haka muka shiga muka yi addu'a, kuma bancin mun yi addu'a muka biɗi albarka cewa lallai zuwa wurin bayan Allah waliyai mutane na abin albarka. Dama hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana, hadisin sayyidina Anas, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk Allah subhanahu wataala ya fi soyuwa gare shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma muminai, to da kuma yana kin azaban Allah, yana kin kafirci kamar yadda yake tsoron azaban Allah, ya ce wannan zaka halwatul iman, wannan shi ya samu wani abu na daɗin imani. Saboda haka dole in mutum yana son Allah da annabi, dole su masoya Allah da masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tun daga sahabbai har tabi'ai, har mutane mujtahidai, har malamanmu. Girmama malamai yana ɗaya daga cikin girmama Allah da girmama manzo Allah. Saboda haka da malaman lokacinka da wayanda kake da fahimta da su da baka fahimta da su, ya kamata mu girmama malamanmu, ya kamata mu mutunta su, kuma ya kamata mu anshi maganganu masu daraja wurin su saboda darajar ilimi.
Alal Alƙasim, a ƙarshe ina da labari kun shirya tafiya wannan karon har ƙasar Morocco zuwa birnin Fas, inda ma nan ne aka haifi shi Shehu Ahmadu Tijjani. Shin ya tafiya take ne?
Lallai akwai wasu zaɓaɓɓu daga cikinmu a cikin jam'iyyar Ansaruddin, insha Allah a jibin nan muke tunanin lallai za mu kai ziyara a garin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, duka kuma saboda sabonta soyayya wannan wata mai alfarma wanda Shehu Tijjani ba abin da yake so kamar manzo Allah. To mu kuma ga cewa wannan lokacin masoyin shi yana ɗaya daga cikin lokuta mafi daraja da za mu kai ziyara wannan birnin Fas. Insha Allah mu je mu zauna mu yi wazifa a zawiyar shi, kuma mu yi ziyara, kuma mu tattauna da yan uwa kan wannan wata mai alfarma da kuma soyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ziyartar wannan wuri mai albarka.
Malam Alkasim Yawuri, sakataren ƙungiyar Ansaruddin Tijjaniya, mun gode ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah, jazakumullahu khairan.
Masha Allah. Masha Allah.